Afirka TV siri a gaida ke garkuwa, shiri na wayar da kai a yanzu ke ce uwa.
Afirka TV siri a gaida ke garkuwa, shiri na wayar da kai a yanzu ke ce uwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Abdulrazzaq Malam Shu'aib daga Jamhuriyar Nijar Damagaram. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu da Africa TV. Africa TV, ya 'yan uwa musulmi, TV ce wadda take da mahimmanci a rayuwar ɗa musulmi. Idan ka duba a yau a duniya yadda komi ya zamana ya koma kahon labaru, komi ya zamana ya koma inda za a duba a gani na TV ko na radio. To sai ka duba a cikinsu wanda ya zama kamar daruri ne jiddan, dole sai kana da. Sai ka duba a cikinsu wanda zata sanar da kai addininka, wadda zata koya maka tarbiyya ta kirki da kai da yaranka, wadda zata sa a gidanka a samu tarbiyya wadda ba tarbiyya ta gari ba, ba tarbiyya ta unguwa ba, ba tarbiyya ta kasuwa ba, ba tarbiyya ta titi ba, amma tarbiyya ta gari ta kirki. To sai ka zaɓa wadda dole ne, lazim ne, ya wajaba a gare ka ka dinga kallon wannan. Me yasa? Saboda ita Africa TV idan kuka duba tana karantar da kai addinin musulunci, tana karantar da kai tarbiyya, tana karantar da kai zamantakewa ta yau da kullum. Shi ko menene ake so a rayuwa? A gudu a tare, a tsira tare, a shiga aljanna Allah tare. Idan muka duba Africa TV, yanda mutum yake samun tarbiyya a cikin gidan shi, a tsakar gidan shi, to ya kamata kowanne daga cikinmu ya kasance yana kallanta kuma ya same ta a cikin gidan shi. Ya jama'a musulmi, a yau yanda kafafen labaru suka zama na kowace tasha irin tasha ta batsa, baka shirya ba zaka samu a gidanka ka ga uba da ɗa da uwa da fami kamil suna zamne, an kunna wata tasha wadda take tana wargaza addini, tana wargaza tarbiyya, tana wargaza rayuwarku ta cikin gida, wanda yake kowa ya san wannan gurɓata ce wadda take ita ce. Amma da za ka samu Africa TV, za ka ga a cikin gidanka haske ya leko wanda ana koya maka ibada da komi da komi ba tare da ka je wani guri ba ka nema. To kaga wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya samu hanya wanda yake ɗosano ilimi a cikinta, yake koyan addinin musulunci a cikinta, a sababin wannan yana yawan zuwa, yana makaranta ce kake zuwa, wani kana ce kake ta kallo na ana karantar da al'umma, to Allah zai hore maka hanya zuwa ga aljanna da sababin wannan. Me muke buƙata? Wallahi kamar kana muhalki zaka je ka cikin kabari, baka shirya ba zaka je ka cikin kabari. Duniyan nan ta zamana dole ka tashi da kanka kama kanka, ka tarbiyyatar da ɗiyanka, ka tarbiyyatar da matarka, ka tarbi ku anfusakum wa ahlikum nara. An Allah ya ce ka guje ma kanka da kai da iyalanka da wata irin wuta ta balbalin bala'i. Kenan dole ne ya zamana kamar kusan dole ne ka tsaya ka nemi tashar da za ta koya maka tarbiyya ta kirki, tashar da za ta koya maka addininka, tashar da za ta koya ma iyalinka su shiga hanya wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Ya ƴan uwa musulmi, ya kamata mutum ya yi tunani. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wa zinu qabla an tuzanu. Kama kanka lissahi kamun amma lissahi, ka auna ma'auninka kamun ranar da za a auna maka. Kenan kada ka bar ɗiyanka da famin ɗinka bambara kwai, baka san ba abin da suke kallo a cikin rayuwa. Ka bar su haka nan suna abin da suka ga dama, abin da baka koya musu. Baka ga yaro ɗan kankan nan baka taɓa yin zagi ba a ciki a gaban shi, kai uba zaka ga in ya ɓamɓaro wani zagin ya kirɓa, ka rasa daga inda ya koyi wannan abu. Tarbiyya ce, ya koya a titi, ya koya a kasuwa, ya koya a makarantarsa in ba makaranta ba ce wadda ake koya addini, ake koya tarbiyya mai kyawu. To ka gani kenan a cikin gidanka i ƙoƙari ya kai ɗan uwa, i ƙoƙari a cikin gidanka ka sa abu na kirki wanda ko da yaya ne ana tarbiyyatar da iyalinka, ko baka nan ka tafi neman abinci, ka tafi ina ne, amma ana tarbiyyatar da iyalinka tarbiyya wadda take ta gari, wadda zaka huddo jil wanda suke masu ɗaukan tarbiyya ta kirki su rayu rayuwa ta falahi ta najahi, a samu aljanna Allah, a samu tsira gobe kiyama. Abinda muke kiran ga mutane, ya kamata a harraka 'yan uwa, duk wanda bai da ma ya nema, wanda bai kallo ma ya samu ya dinga yi, ya dinga ya sa wannan Africa TV a gidan shi. Da maimakin ka je kana kallon wata tasha daban, wallahi gara Ka sa Africa TV wadda zaka samu tarbiyya ta gari, tarbiyya nagartattar tarbiyya wadda za ta koya ma iyalinka tarbiyya ta kirki a cikin gida, ba sai sun huta waje ba. Ko da za su huta waje su ɗauko wata gurɓatattar tarbiyya, to a gida dai insha Allahu suna da hali mai kyau, sun koyi abu mai kyau, sun koyi yadda za su gudu tare su tsira tare a shiga aljanna Allah tare. Shine muke kira ga jama'a. Duniya ce ta riga ta zamana ta kallo da ji, kallo da ji. To kada ka bari abubuwanka su zamana sun shiga hallaka. Abin da muke faɗi kenan, Allah sa mu gane kuma Allah ba mu ikon yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Afirka TV siri a gaida ke garkuwa, shiri na wayar da kai a yanzu ke ce uwa.
'Yan uwa masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na kirkiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV 3. A sha kallo lafiya.
Bayan Allah, yau ma a wannan yini mai albarka, daga wannan gidan TV mai albarka na wannan zango, nake ce muku marhabun.
'Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin